Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi na rayuwar Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka saba gabatarwa a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, gidan talabijin mai tarin albarka, muna yi muku sallama ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba manta ba, a darasin wanda ya gabata mun yi bayanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da rakiyan abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an suka fito daga birnin Makka domin hijira zuwa birnin Madina, amma suka yada don zango a ainihin kogon Saur, inda manzo Allah da Abubakar ibn Abi Quhafa suka zauna na tsawon kwanaki 3. Kuma a wannan zaman da suka yi, hakika sun fuskanci ƙalubale iri-iri, domin saboda wato kafirai sun kasance suna zuwa daban-daban domin bincike, suna son su gano inda annabi yake da shi da sahibinsa, domin su kama su su ainihin kai su wa mutanen Makka, ko kuma domin saboda su ci wato ainihin jingan da aka sa na ainihin wanda ya kawo su, cewa zai samu raƙuma ɗaiɗai har guda 100 ko kuma 100-100. Allah tabaraka wa ta'ala cikin kariyansa ya tabbatar da dugadugansu, ya sanya musu natsuwa, duk da kasancewa akwai lokacin da Abubakar ya yi wata magana wanda yake gwada cewa lalle waɗannan mutane fa da sun yi kaza wata dabara da sun gansu, amma manzo Allah ya kwaɓe shi a wannan lokaci ya ce la tahzan inna Allah ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu, saboda Allah yana tare da kulawansa, yana tare da su da kulawansa da iliminsa da ainihin agazawansa.
Manzo Allah ya ƙarfafa abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa a wannan lokaci, saboda haka ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. To bayan sun fito daga kogon Saur, kamar yadda muka yi bayani, akwai Abdullahi bin Uraiqit wanda shine aka bashi ainihin jagoranci na kwata-kwata, saboda ya san duk hanyoyin da suke tsakanin birnin Makka da birnin Madina, duk wata kumbiya kumbiyan da za a bi, da wani sako-sakon da za a bi, da kwane-kwane da lunguna da kwazazzabai da hawa da gangara, duk gaba ɗaya sani. Shi yasa suka ɗauke shi wato a matsayin ya kasance musu jagora yadda ba za su samu matsala a hanya ba. Lokacin da annabi da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa suka fito daga kogon Saur, lokacin da suka kama hanya wato za su yi birnin Madina ta ainihin hanyar da suka bi, tunda daman ba mai kyakkyar hanya ce kai tsaye za ta kai mutum birnin Madina ba, tunda ana neman annabi ana neman sahibinsa, to fa dole a samu hanyar da za a bi ta wani waje, wato yadda za a samu a kuɓuta insha Allahu ta'ala. Qais ibn Nu'man as-Sukuni wato radiyallahu an ya bayar da labarin cewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga inda ya ɓoye a ainihin kogon Saur ya tinkari birnin Madina ta hanyar da ya bi, to sai ya kasance a hanya wato ya zo ya wuce ainihin wato unguwa, za mu iya kiran wajen unguwa na Ummu Ma'bad ko Abu Ma'bad, mu ce unguwa ko mu ce ruga ko mu ce wani ainihin gidaje na Abu Ma'bad da matansa Ummu Ma'bad. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iso wannan wuri, to ya buƙaci wato a taimaka musu da ainihin nono wanda za su yi amfani da shi a matsayin abin da zai taimaka musu na guzuri. Saboda haka sai Abu Ma'bad, kamar yadda mafiya yawan malaman tarihi musamman kamar Dr. Akram Al'umari wato ya tabbatar cikin littafinsa Sahihu Sira na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato ya yi maganan cewa wato ruwayan da ta inganta shine Abu Ma'bad ba Ummu Ma'bad ba, kamar yadda wannan ruwaya ita tafi shahara a bakunan mutane ko a cikin littafan tarihi. Abinda tantancewa ta tabbatar shine Ummu Ma'bad, shine aka fara haɗuwa da shi aka nemi ya taimaka da ainihin nonon akuya. Sai ya ce ai inda suke busasshen waje ne, babu abinci, babu ruwa, babu ciyayi, saboda haka dabbobin nan ko da sun fita kiwo ba sa samun abincin da za su ci su koshi, balle a samu nono mai yawa. Hasali ma a lokacin da aka buƙaci wannan wato babu dabbobin a gida, dabbobin ba sa nan, saboda haka sun riga sun fita waje mai nisa wajen neman abinci, kuma babu ma abincin, saboda haka ba za a iya samun wani nonon kirki wanda har za a sha a ce za a yi guzuri da shi ko wani abu makamancin wannan ba. Docen sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya hango wata akuya wanda take kwance a can gefe, kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani, suka ce wannan akuya kwance mammiya ce, bi ma'ana wato babu koshi a tare da ita, ga rama, ga ainihin nononta, hantsanta, babu komai a cikin hantsa. Sai manzo Allah ya ce wancan fa, sai aka ce ai wancan akuyan wato babu komai a cikinta, saboda ma tsabar lalacinta da lalacewanta ta ma kasa bin sauran dabbobi zuwa wajen kiwo, shi yasa ta je huwa nan, abinda ya sauwaka ake ɗauka a bata, wato kamar tamkar bata da amfani, saboda haka ba za a samu komai da gare ta ba. Sai manzo Allah ya ce a kawo masa wannan akuyan. Aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wannan akuya. Lokacin da aka kawo ta, manzo Allah ya addu'a, ya ainihin shafa hantsanta, shikenan sai ga nono ya zo cur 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 cur, bi ma'ana a cikin wannan hantsa ɗin. Shine aka kawo abin tatsewa, aka tatse nono sai da aka cika abin maƙil. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sha ya ƙoshi, sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa ya sha ya ƙoshi, aka ba da mai gidan shi ma ya sha ya ƙoshi, ga saura nan yana ainihin wato yana tare ko yana cikin wannan ƙwarya ba tare da ya ragu ba, saboda mai albarkan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma mujiza daga cikin mujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ya zamo dalilin musuluntan mai rugan ko kuma mai gidan. To wannan abu da ya faru, hakika Abu Ma'bad ya ji mamaki ƙwarai da gaske, kamar yadda waɗansu malamai suke bayani na tarihi suka ce Abu Ma'bad da Ummu Ma'bad dukansu a haɗa su waje guda sun ji mamakin abin da suka gani.
Domin wannan kwanjamemmiyan dabban kusan ba ta da amfani a wajensu, ba ta da komai cikin hantsanta, ba ta ma iya tashi, ba ta iya bin dabbobi, ba ta iya rakiya. Amma sai gashi lokaci guda an samu hantsan ya cika, an tatse nono mai yawa, ga akuya ta tsaya tsar. Saboda haka me yake faruwa ne? Lallai dole su yi bincike. To shine Abu Ma'bad sai ya kada baki ya ce, anta allazi tat'amu quraishin anta sabe, bi ma'ana anta allazi tat'amu quraishin, kai ne kai quraishawa suke riyawan ko suke tsammani, wato anta sabe, kai mai sabon addini ne. Don sabe shine wanda yake ya bar addininsa wanda ya saba ya shiga sabon addini. Saboda haka da Hausa za mu iya fasara mu ce mai sabon addini kawai. Kai ne mai sabon addinin nan da ake magana, wanda Quraysh suke cewa ka zo da sabon addini, ka yi kaza, ka yi kaza. Ko da yake tunda bai yi wani ƙarin bayani, dogon bayani ba, don haka ce za a yi tone-tone. In dai maganan Qurayshawa za a ɗauka a nan, to su suna zagin annabi ne, suna kushe shi. In suka ce mai sabon addini ne, sai su ce ya wautar da hankulansu, ya zagi iyayensu, ya kushe bautan da suke yi na gumaka, ya yi kaza da kaza da kaza. To amma kalman da ya faɗa, an tallazi ta tsamu Quraysh annahu sabe, lalle kai ne Qurayshawa suke cewa ya zo da sabon addini. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, lallai wato ni ne da suke magana, amma kuma wato addinin ba sabo ba ne, tsohon addini ne, sai dai kawai kaucewa da aka yi gabarin hanyar Allah subhanahu wata'ala tuntunin aka samu mutane suka shigar da ra'ayoyinsu da al'adunsu da son zuciyoyinsu, shi yasa addinin ya zama kamar sabo, amma shine asali. Tunda addinin musulunci na la ilaha illallah addini ne na tuntunin, shine wanda annabi Adam ya kira mutanensa a kai, annabi Nuh ya kira mutanensa a kai, annabi Hud ya kira mutanensa a kai, annabi Hud ya kira mutanensa a kai, annabi Saleh ya kira mutanensa a kai, da su annabi Shu'aib, Annabi Musa, annabi Zakariya, annabi Yahya, annabi Ismail, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kaga kenan ba sabon addini ba ne, tsohon addini ne, a bautawa Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba. Manzo ko annabin da ya zo da saƙon a saurare shi, a yi masa biyayya, tunda ba za a san yadda ya kamata a bauta wa Allah ba sai ta hanyarsa, to dole a saurare shi sannan kuma a yi masa biyayya. To amma manzo Allah domin saboda kawai ya biya rima, ya yi ainihin ya bi kwanciyan gashi, sai ya ce masa eh, ni ne wanda Qurayshawa suke wato ainihin faɗin, suke ce mai sabon addini. To amma tun daga abin da ya yi, lalle wannan mutumi da ya yi tambaya, to akwai wato kyakkyawan fahimta ko akwai abin da ya gane saɓanin waɗansu ƙarerakin da ake ta faɗi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi yasa yayi wannan tambaya. Shi yasa annabi ya ce haka suka faɗa, wato haka suka faɗa ko haka suke faɗa. Saboda haka suna ce ni mai sabon addini ne, haka ne. Shine sai Abu Ma'bad sai ya buɗe baki ya ce ashhadu annaka nabi, lalle ni na shaida kai ɗin nan annabin Allah ne, wa ashhadu anna ma ji'ta bihi haqq, kuma lalle na shaida abin da ka zo da shi gaskiya ne, wa annahu la yaf'alu ma fa'alta illa nabi, tun ba wanda ya isa ya aikata abin da ka aikata a cikin wannan kwanjamammiyar akuya wanda ba ta iya taɓuka komai wa kanta, balle ta taɓuka wa masu ita, wato ta zo a yi wannan abubuwa a samu wannan nono mai yawa daga cikin hantsanta, ba wanda ya isa yi irin wannan inda ba annabi ba, wanda yake da taimako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka daga wannan abin da Abu Ma'bad ya faɗa ko kuma abin da suka faɗa tare da iyalinsa, idan ya tabbata cewa wato iyalinsa ma ta faɗi wannan, to hakika ya tabbatar da imaninsu da musuluncinsu da ainihin wato karɓansu ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sa malamai suke kawo wannan bayani a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daman mu'jiza abin da ake nufi ita ce gagarabadau, wato abin da za a ba da wani annabi domin ya gwada wa mutane wanda ba wanda zai iya yi sai shi wannan annabin bisa ikon Allah, don ya kasance waɗansu za su yi imani a dalilin wannan. Kamar yadda aka samu ainihin wannan gida ko wannan ruga, su ma Allah tabaraka ta'ala ya gwada musu wannan a gabansu cewa abin da Allah ta'ala ya taimaka wa annabinsa, kuma suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan wannan.
Akwai wato Suraka bin Malik radiyallahu an, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar wannan ruga ya yi gaba, to sai ya je ya wuce ainihin waɗansu mutane ko wani mutum da ya wuce shi, shikenan shi ko mutumin yana shiga gari ya je ya samu irin majalisar nan ko daban nan da ake zaune, kawai sai ya ce ai yanzu na ga wato wani kamar Muhammadu da shi da sahibinsa, lallai kamar su na gani. Suraka bin Malik, Suraka dan Malik radiyallahu an, shi kuma yana wannan majalisa ya ce a ya ce ƙarya ne, ba su ba ne, su ya ce tun kwana kaza da kaza ake kaza. Kawai ya rikita taɗin, ya ruɗa taɗin. Ashe shi manufansa shine kada wani ya je ya neme su har ya tar musu, balle ya samu raƙuma guda ɗari ɗari, shi bari ya je da kansa ko Allah zai sa ya yi dace. Saboda haka bai daɗe ba wannan majalisa, sai Suraka bin Malik sai ya kama hanya ya fita ya shiga gidansa, ya je ya kintsa, ya hau abin hawansa, ya ɗauki makamansa. Waɗansu malaman tarihi suka ce wai sai da ma ya yi ainihin canke-canke wato na neman sa'a, wato ya gani shin akwai sa'a wajen bin Muhammadu da shi da sahibinsa, ko Allah zai sa ya samu waɗannan raƙuma ko kuwa babu sa'a. To amma abin da sa'ansa ta gwada masa cewa babu sa'a, ya sake yi aka ce babu sa'a, ya sake yi ya sake gwada masa babu sa'a, wallahu alamu. Amma duk da haka ya karya abubuwan banza, ya ce shirme kawai, yana ganin ga dukiya nan suna neman su yi masa hasara, shikenan ya kama hanya ya tafi. Daman mutum zai dogara, ya dogara ga Allah. Yana daga cikin abin da musulunci ya zo ya yi ainihin maganinsa, ya hana mutane aiwatar da shi, irin waɗannan abubuwa na neman sa'a, na ainihin duba, na bokanci da sauransu. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ka dogara ga Allah, ka roƙi Allah, ka nemi taimakon Allah, shine zai maka maganin komai. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ka ce ba domin addu'o'inku ba da Ubangiji ba zai damu da ku ba. Hakika wato kun ƙaryata, kuma sannu za ku gan shi zai zama lazimtacce. Saboda haka mutum ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. Amma zuwa wajen mai duba ko zuwa wajen boka, duk waɗannan shirme ne, kuma sake hanyar Allah ne, kafirci ne, shirka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da wannan ba. Suraka bin Malik da yake a lokacin yana cikin al'amuransu na jahiliya, saboda haka bai san ainihin gaba ba, don gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kuɓutar da shi tunda a ƙarshe ya musulunta. Amma dai a lokacin da ya yi wannan yunkuri, ya yi wannan abu, yana matsayinsa na zamanin jahiliya ne, ba musulmi ba. Saboda haka sai ya fita ta bayan gida, domin saboda kada 'yan uwansa da abokansa da waɗanda suka zauna a majalisa guda su gane ina zai je. Ya kama hanya, ya bi hanyar da aka yi magana, aka ce an ga kamar annabi ko kamar Muhammadu da sahibinsa, tunda haka suke kiransa a wancan lokaci. Wani lokaci babu girmamawa, haka tsagwaron sunansa kuma ana faɗa kowa ya sani shi ake nufi. Saboda haka ya kama hanya ya je. To lokacin da ya je dab da su, mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga cewa lalle wannan wato zai riske su, wato zai tar musu. Shikenan sai ya addu'a, ya ce Allahumma farahu, ya Allah ka kashe shi. To faɗin wannan addu'a fa da annabi yayi, kawai sai ga Suraka bin Malik da shi da dokinsa gaba ɗaya sun gurfana, sun zube a ƙasa. Wato annabi ya yi addu'a, addu'a ta kama shi, tunda daman addu'an annabi kamar yankan wuka ne, ko ma yankan wuka ne. Allahumma sarahu, Allah ka kashe shi, Allah ka kayar da shi. Sai kuwa Allah ya kayar da shi. Saboda haka ya faɗi, da ya faɗi ya tashi ya hau dokinsa, ya sake karkaɗe dokinsa, ya sake yunkuri, ya sake ainihin tinkaran manzon Allah da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa. Kamar yadda aka ba da bayani, lallai ya yi haka har sau ɗaya ɗaya har sau uku, yana faɗuwa ko yana nutsewa ko yana gurfana. To a ƙarshe dai shine sai ya kwala kira lokacin da ya tashi ya karkaɗe ya miƙe. Kaga ma saboda tsaban ƙarfin hali, don inda wani ne yadda ya faɗi sau ɗaya, to fa in yayi kwana ya koma har abada ba zai sake dawowa ba. To amma da yake Allah ya tarfa wa garinsa nono, da ya sake zuwa ya sake faɗuwa, ya sake zuwa ya sake faɗuwa, ya sake zuwa, wato ya sake faɗuwa har sau uku, shikenan sai ya kwala kira, sai ya ce araftu hina ra'aitu zalik annahu qad mana minni wa annahu wato zahir. Yace lallai daga wannan lokaci sai na gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi ne, ba domin kariyan Allah ba wallahi da na tar musu, da na kama shi ko na kama abokinsa ko na kama su gaba ɗaya. Ya ce saboda haka sai na kira annabi, na kwala masa kira, na ce ba zan cutar da ku ba, ku tsaya, ba zan cutar da ku ba. Ya kwala musu wannan kira. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni wa sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa, ya ce su tsaya. Shine da suka tsaya suka zauna, suka ainihin suka hadu da wannan bawan Allah Suraka bin Malik. Shikenan yayi masa bayani cewa shi fa ya riga ya saduda, ya sallama, kuma ya karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dalili kenan, wancan ya karɓa, wannan ma ya karɓa. Suraka bin Malik ya fito da shirin zai kama annabi ya samu dukiya, ko ya kama Abubakar bin Abi Quhafa don ya samu raƙuma masu yawa. Sai a ƙarshe kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa raƙumansa masu yawa suna cikin gidan aljanna. Ma'ana ya canza masa da alherin aljanna ba da alherin raƙuman duniya wanda Qurayshawa za su baki kuma in ya je lahira ya sha wahala ba. Saboda haka ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya yi masa alkawari na musamman, sai ya ce a rubuta, aka rubuta masa, kuma annabi ya ɗauki takardan ya bashi a hannunsa, kamar yadda ya tabbata a cikin littafan tarihi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lokacin da annabi ya ci Makka, wato ya Fathu Makka, sai gashi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce a lokacin da Suraka bin Malik ya haɗu da annabi, suka ce ba wai imani ya yi na gaba ɗaya ba, bi ma'ana bai miƙa wuya duka ba. Don abin da suke faɗa a cikin littafansu shine a lokacin da annabi ya fito Makka ya zo ya musulunta. Wasu kuma suka ce a'a, musuluncinsa tuntunin ne, sai dai a fito Makka ya zo ya daɗa jaddadawa. Tunda a wancan lokacin mutum ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ya zama musulmi. Kun ga kenan yana can nesa ko yana inda yake, ba dole ne ya samu maganan salloli guda biyar ɗin nan da tsare-tsaren azumi da yadda ake zakka da sauran waɗansu al'amura ko kuma tsarin shari'a na musulunci ba. Saboda haka idan mutum ya musulunta, kamar yadda muka yi ta ambata a baya, waɗansu annabi yakan ce musu kama hanya su tafi, sai lokacin da ya bayyana tukuna sannan sai su bayyana, kamar yadda ya wa Abu Zarin al-Ghifari da sauran waɗansu waɗanda suka musulunta a farko-farkon ainihin musulunci. Saboda haka irin wannan ne ma ake kyauta zaton ya faru ga ainihin Suraka bin Malik radiyallahu an. Ya karɓi musulunci, amma musuluncin wato ba ainihin 100% ba, tunda akwai waɗansu abubuwan da ba zai yi aiwatar da su ba. Sannan annabi ya ce masa lokacin da ya bayyana to ya ƙoƙari ya same shi, kuma ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan an ci birnin Makka, ya zo ya daddada, wato ya ainihin jaddada imaninsa. Waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suka faru a kan hanya suna daga cikin manya-manyan mu'jizozi na manzon Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi domin ya kare shi daga ainihin dasisa, ya kare shi daga makirce-makirce, ya ainihin taimaka masa wajen jawo mutane su karɓi addinin Allah, manyan mutane ne ko kuma ƙananan mutane ne, kamar yadda ya faru a ainihin rugan wato Ummu Ma'bad da Abu Ma'bad, da kuma abin da ya faru ga Suraka ibn Malik radiyallahu anhu. To bayan wannan, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karasa wato birnin Madina, to ya yada zango a wani wuri wanda ake kiransa Quba. Kamar yadda malaman tarihi suka ambata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya samu gagaruman tarba a ainihin Quba. Domin waɗansu suna cewa annabi yana isowa sai waje kawai ya buge da kabbara, aka ce ga annabi nan, ga annabi nan ya iso, saboda haka sai kabbarori suke yi saboda farin ciki, saboda gwada jin daɗi. Hakika wato mutum zai iya yin kabbara a lokacin da abin farin ciki ko abin jin daɗi ya faru gare shi. Wata rana manzon Allah ya ce wa sahabbai radiyallahu anhum, ya ce shin ba ku son ku kasance wato 1/4 mutanen aljanna? Sahabin da yake ruwayan hadisin ya ce fakabbarna, sai muka yi kabbara muka ce Allahu akbar, saboda tsaban farin ciki muka ce muna so. Sai manzon Allah ya sake cewa shin ba ku so ku kasance sulusa ahalil janna, 1/3 mutanen aljanna? Fakabbarna, nan ma muka yi kabbara saboda farin ciki muka ce muna soya manzon Allah. Sannan sai manzon Allah ya ce shin ba ku so ku kasance nisfa ahalil janna, Wato rabin mutanen aljanna. Wa kabbarna, muka yi kabbara. Wata ruwaya, wato 2 bisa ukun mutanen aljanna, muka yi kabbara. Sannan sai manzo Allah ya ce, inni la arju an takunu shatara ahli aljanna, lalle ni ɗin nan ina fata ku kasance wato ainihin wani ɓangare na mutanen aljanna, ku ne mafiya yawan mutanen aljanna. Saboda haka wannan hadisi ya tabbatar da cewa idan abin farin ciki ya faru a yi kabbara, wannan daidai ne. Idan an yi kabbara, abin da sahabbai suka yi kenan ko suka yi kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da annabi ya isa birnin Quba, sai aka ruɗe waje ya buge da ainihin kabbara, sai da ya kusan kaman girgiza wajen. Saboda me? Saboda sun yi kabbara din da ƙarfi su gwada farin ciki cewa tunda annabi ya zo Quba, to hakika ya riga ya kuɓuta daga makirce-makircen kafirai da darsisan kafirai da ainihin sharrin kafirai. Tunda ya zo dab da birnin Madina, to nan kan ba wanda ya sai taɓa shi, domin ya zo cikin mutanensa, ya zo cikin al'ummarsa, ya zo cikin jama'ansa. Saboda haka annabi ya zauna a Quba, ya yi waɗansu kwanaki inda ya huta, ya samu ainihin natsuwa, ya murmure, kuma ya ainihin kafa masallaci na farko a wajen. Wannan masallaci na Quba wanda manzo Allah ya fara kafa shi wato a ainihin wato cikin daula ta Islamiyya, wanda manzo Allah ya kafa da kansa. Don saboda kafin annabi ya zo Quba, mutanen Quba suna yin sallah, sukan haɗu su yi sallah. Kafin annabi ya ƙaraso birnin Madina, mutanen Madina a lokacin da aka turo musu Mus'ab ibn Umair radiyallahu an a matsayin ambasada na farko kuma wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun kasance suna haɗuwa su yi jam'i a wani waje su gabatar da sallah. Saboda haka already akwai masallatai kenan. Sai dai lokacin da annabi yake birnin Makka, tunda baya da iko da ɗakin Ka'aba, ya kasance yana sallah da sahabbansa a ɓoye a wani wuri. Kaga shi ma akwai masallaci, amma ɓoyayyen masallaci ne. To masallaci na farko wanda manzo Allah ya fitar da shi zahiri kuma ya bayyana shi shine masallacin Quba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin assasa shi a bisa tsoron Allah da kuma ya assasa shi da bayin Allah na ƙwarai. Shi yasa ma ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah ya kasance yana ziyartar Quba wato a ranar Asabar, yakan tafi akan abin hawa, yakan tafi da kafa, yakan je ya sallan nafila raka'a biyu a ainihin masallacin Quba. Kuma ya kwadaitar da al'umma cewa duk wanda ya ziyarci masallacin Quba ya yi ainihin tsarki, man tatahhara fi baitihi, ya yi tsarki a gidansa, sannan ya kama hanya ya tafi masallacin Quba, bi ma'ana ya tsarki ya alola ya je masallacin Quba ya yi sallan nafila a masallacin Quba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada tamkar ya yi aikin umra. Saboda haka akwai falala mai yawa dangane da sallah a masallacin Quba. Shi yasa malamai suka yi bayanin cewa masallacin Quba yana wato kashi na ko lamba na ainihin huɗu, yana lamba ta huɗu a cikin masallatan duniya ta kaf gaba ɗaya. Masallaci na farko masallacin Kaaba, wanda ya sallah a wajen farilla ko nafila yana da daraja da lada wato fiye da sallah a kowane masallaci sau 100,000. Sannan wanda ya sallah a masallacin Annabi wanda yake birnin Madina shine na biyu kenan. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada wato fiye da yin sallah a kowane masallaci sau 1,000 banda masallacin Makka. Sannan masallaci na uku shine masallacin Qudus. Duk wanda ya sallah a wajen, Allah ta'ala zai ba shi lada da ainihin daraja fiye da yin sallah a sauran masallatai wato sau 500, in banda masallacin Kaaba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka malamai suka ce na huɗu, duk da kasancewa wato hadisin bai ambaci na huɗu ba, hadisi ya ambaci falalan sallah a masallacin Kaaba, ya ambaci falalan sallah a masallacin Madina, ya ambaci falalan sallah a masallacin Quba, sannan kuma annabi ya ambaci wato falalan sallah a masallacin Qudus. Shi yasa yake kawo masallacin Quba wato a matsayi na huɗu kenan, saboda tunda akwai daraja da duk wanda ya ziyarci masallacin ya yi ainihin sallan nafila zai samu lada kamar yadda manzo Allah ya ambata a cikin hadisin da muka ambata. To wannan masallaci shine wanda manzo Allah ya fara ginawa kafin ya karasa wato cikin birnin Madina. Da manzo Allah ya gina wannan masallaci ya assasa shi a wannan wuri, sai kuma ya kamo hanya domin ya karaso Wato birnin Madina. Sai sallar Juma'a ta same shi a wata unguwa da ake kira anguwan Bani Salim bin Auf. To a nan manzo Allah ya sallan Juma'a, sannan ya karasa birnin Madina, kamar yadda za mu ga ƙarin bayani a darasin mu na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.